Shi bai koya ba sai ko don ya samu wani wato buƙata ta duniya, sai don ya samu wani abu na duniya. To wannan ba zai samu ƙamshin aljanna ba ranar alkiyama. Yana nufin ƙamshin aljanna. Abu Dawud ne ya rawaito hadisin nan da isnadi wanda yake ingantacce. Hadisan da suka zo a wannan babin suna da yawa, suna da shuhura. Babin abin da aka zaci cewa riya ne alhali ba riya ba ne. An karɓo daga Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, Allah ya gare shi, ya ce an ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba mu labarin mutumin da yake wanda yake aiki na alheri, mutane su ringa yabansa bisa wannan aikin da ya yi na alheri, to wannan a ce riya ne? Mutum ya yi abu na kirki, mutane sun ji sun yabe shi akan ya yi abin kirkin, to sai a ce shi ma ɗin nan ya yi riya? Kala sai manzo Allah ya ce tilka ashuru bushral mu'mini, a wannan ai ba riya ba ne, ba shi ne ya kira mutanen da su yabe shi ba, a'a mutane ne suka ga abin da ya na kirki ne har suka yaba. Ai wannan albishirin da ake wa mummuni ne magaggauciya, albishir magaggauci ne ga mummuni, cewa a wajen Allah ma ya samu karɓa shi ne aka yi nuni zuwa gare shi da ayar lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirati. Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Ga wato wannan hadisin ya ƙunshi cewa wanda duk ya tsaya yi aiki dan Allah, ya zamo nufinsa ya samu karbuwa wajen Allah, ba shi da wata manufa in ba haka ba. To a ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala zai tsinka yadda bayi akan wannan aikin nasa kuma ya sa su yabe shi a kai. Wannan yaban da zai ji daga bakin mutane alama ce ta cewa Allah ya karɓi wannan aikin nasa, cewa shi da yake aikin nan yana cikin masoyan Allah, yana cikin waliyan Allah. Babu tahrimin nazari, babin haramta duba ilal mar'atil ajnabiyyati zuwa mace wadda take ajnabiyya ko kuma saurayi kyakkyawa in ba dan wata buƙata ta shari'a ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ce ne ga mummunai maza lalle ne wajibi ne akan su su runtse gannansu wa hafazu furujahum, su kiyaye al'aurarsu, zalika yin hakan askana shi ya fi tsarkaka gare su. Wa kullil mu'minati yagarrurna min absarihin, haka nan ka faɗa mummunai mata su ma wajibi ne akan su su runtse gannansu wa yahfazna furujahunna, su kiyaye al'aurarsu, wa la yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu illa ma zahara minha, sai ko fuskar su kawai da tafukan hannayensu. Wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, hakika jin da gani da zuciya duk abin da ya gudana daga wannan ba makawa za a tambayi mutum a kai ranar alkiyama. Idan ka ji magana ba kai ka faɗa ba, amma da gangan ka bar jin naka, ka bar kunnuwanka suna jin maganganu ba na kirki ba, to ka tabbata za a tambaye ka ranar alkiyama. Kar ka ɗauka ai ba kai ka faɗa ba, kai ba ji ne naka ba. A me zai hana kai nesa daga jin abu wanda yake mummuna? Wasan aka sun an sama'il qabihi ka saunin lisani anin nurgibi fa innaka inda sama'il qabihi sharikul liqa'ilihi fantabi. Ka kiyaye kunnuwanka daga jin maganganu na banza, kamar yadda yake wajibi a kanka ka kiyaye harshenka daga faɗar maganganu na banza. Domin kai ya zama kana sauraron maganganu na banza, da kai da wanda ya faɗa kun yi tarayya a zunubi. Kar ka ɗauka ai ba kai ka faɗa ba shikenan ka tsira. Haka nan ganinka abin da duk ka kalla da shi kar ka ɗauka ai ba kai ka bayyana ba. Ba ita ce ta shiga ba, ta shiga kyakkyawa, ko ba ita ce ta tsiranci ba, shi yasa kai ka kalle ta, to da ta yi tsirancin dole ne a kanka ka kalle ta. Ai kana ganin ta ka kau da fuska, ka kau da fuska ba wajen kallon ba ne. In ka kalla ka tabbata za a tambaye ka. Haka nan zuciyarka duk abin da kake riyawa a zuciyarka kake sake-sake na banza, to ka tabbata za a tambaye ka daga wannan ranar alkiyama. To Haƙƙinsa ya tsawatar da su, in dai zai iya tsawatarwa. In ba zai tsaye tsawatar da su ba, to ya kauce daga wajen. In ya zama ko kaucewa daga wajen ba za ta yi masa imkani ba, dole ne dangane da rayuwa sai yana wajen, to ya ƙoƙari kada ya ji maganar nan iyaka iyawarsa, wadda ta shiga kunnensa dole dan a wajen yake, to wannan sai ya zamo an yafe masa. Amma dai kada ya ce zai saurare su, ya ƙoƙari ya zamo hankalinsa ya tafi ga wani abu daban ba abin da suke faɗa ba. Bayan nan wanda yake ya ji dan zama wasa dole a wajen yake, to wannan sai ya zama yana cikin abin da aka yafe masa dan larura ce, ba da san ransa ne ya ji ba, ya yi duk yadda za a iya zama bai ji ba, amma kuma tare da haka wani abu a ciki ya shiga kunnensa. To eh, ya to wannan kuma ai ya zamo zarar hammu ne. Zarar hammu ne wannan ba za a riƙe shi da shi ba, matuƙar da ya yi ƙoƙarin barin abin da zuciyar take sakawa. Amma ya zamo ya karkata gare shi, to shi ne wanda yake laifi. To wato gufira an ummati, akwai hadisin da ya zo cewa abin da al'umma ta saka a zuciya matuƙar ba ta faɗa ba ko ba ta niyyar zartar da shi ba, to wannan za a gafarta mata. Wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Ubangiji ya san satar duba ko satar kallo na idanu, ya san abin da zukata take boyewa.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, hakika Ubangijinka yana dakatar ayyukan bayi, duk abin da bayi suke wato a gaban Allah ne, Allah subhanahu wata'ala yana gani, yana sane da wannan abu. Kan karbo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an rubuta wa ɗan adam rabansa daga zina, ba makawa shi zai riski wannan ba lalle lalle. Idanu zinarsu ita ce kallo, zinar idanu kallo, a kunnuwa a zinarsu sauraro ji, harshe zinarsa faɗar magana wadda bata ba daidai ba, hannaye a zinar da take yi shine ruko, a ƙafafu zinar ƙafafu shine takawa, su taka su je inda yake Allah bai har ya yi hani daga zuwa wajen.
والقلب أهواه
Zuciya na so na burce-burce.
يصدق ذلك الفرق.
Al'aura ita ce take gaskata wannan ko ta karyata wannan. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan, wato wannan yana daga majazi, dan an saki sunan musabbabi bisa sababi ta fuskar majazi mursali. To, wannan lafazin Muslim ne.
ورواية البخاري.
Yadda Buhari ya ruwaito hadisin takaitacciya. Ya ruwaito hadisin ruwaya wadda take takaitacciya, wato cewa Allah ya rubuta wa ɗan adam rabansa daga zina. Lalle ne zai riski wannan ba makawa. Zinar idanu kallo, zinar harshe magana, zinar zuciya buri da sha'awa, zinar al'aura ita ce take tabbatar da wannan ko ta karyata. To an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na haɗe ku daga zama akan hanyoyi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, ai ba mu da makawa daga zama a guraren da muka saba zama. Lalle ne gurin da muke haɗuwa a ce mun haɗu. Muna haɗuwa ne mai hira, muna haɗuwa ne mai hira a wajen.
قال رسول الله صلى الله عليه
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وسلم:
idan kun ki sai ko ku zauna a wajen, in kun ce ku lalle sai kun zauna a guraren nan, to wajibi ne akan ku ku bai wa hanyoyin hakkin hanyoyin.
Suka ce, me haƙƙin hanya ya Rasulallahi? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, rintse gani. Wajibi ne in ka zauna akan hanya ka tabbatar ba kai duba zuwa abin da yake haramun ba. Wa kafful aza, da kame cutarwa, kada ka cuci wani ko ta fuskar magana ko aiki. Da kuma mai da sallama, in an ma sallama ka amsa, da umarni da kyakkyawan aiki, da hani daga dukkan abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi. An kamar ga Abi Dalhata, shine Zaid ibn Salim, Allah ya kara yadda a gare shi. Yace muna zaune bil afniyati, a wato farfajiyar da take gaban gidaddaji. Muna hira a wannan guraren. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya a kanmu ya ce, wali majalisu su'udati, me yasa kuke zama akan hanyoyi? Me yasa kuke zama a guraren zama na kan hanyoyi? Ijtanibu majalisar su'udat, ya kamata ku yi nesa da zama akan hanya. Da kulluna muka ce da shi, inna ma da na da gairi ma ba su. Zaman namu zama ne mai kyau domin ba mun zauna ba ne don mu aikata wani laifi. Ba wai mun zauna ba ne don mu aikata wani laifi. Mun zauna ne muna muzakarar ilimi, muna hira akan abin da yake mubahi. Sai manzon Allah ya ce, in kun ce ku sai kun zauna dan zaman naku wai daidai ne kuke gani, to wajibi ne ku tabbatar kun ba da haƙƙin hanya. Shine ku rintse gani da raddin sallama da kyakkyawan magana, kuma ku kyautata magana da dukkan masu wucewa. Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Su'udatu da ramin sadi da ramin sadi wal aini da ainin su'udatu, ai durqatu, ai hanyoyi hanyoyi. An kabo daga Jariru, Allah ya dagare shi, ya ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga duba, mutum ya dubi ya kalli abu ba tare da ya yi niyya ba, wato kallon fuja kenan. Sai ya ce, in ka ga abin da ba daidai ba ne ka kalla, to kai maza ka ɗauke ganinka daga wajen, sai ya zamo ba kai laifi ba. Amma matuƙar ka bar ka ci gaba da kallon alhali ka san wannan kallon ba daidai ba ne, to sai ya zamo ka yi laifi. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. A can wato aka ce ladubban zama bisa hanyoyi wanda za a ɗauko daga hadisai daban-daban su ne wato lalle wato sun kai 13. Abu na farko, ka yaɗa sallama, ka ringa yin sallama. Wanda zai huce ko ya ma sallama ko bai ma ba, kai masa sallama. In yi ma, wajibi ka amsa. In kuma bai ma ba, to kai an so kai masa sallama. Yana daga ladabin zama akan hanya. Ba ka zauna akan hanya dan uwanka musulmi ya zo ya huce ya ki ma sallama, kai ma ba kai masa ba. To an bar ladabin zama akan hanya. Ladabi na biyu, kyautata magana. Lalle ne a tsaya a kyautata, a yi magana mai kyau. Sannan kuma taimakon wanda aka zalunta. Sannan umarni da kyakkyawan aiki. Sannan hani daga abin da bai dace ba a shari'a. Sannan idan ka ga wani abu da zai cuci mutane akan hanyar, lalle kai musu maganin wannan abu. Sannan a rintse gani. Sannan idan wani ya yi atishawa a gaishe shi, in ya ce alhamdulillah. Sannan in ka ga wani wanda zai ɗau kaya ko akan dabba ko shi a kansa ne ya kasa, to ka taimaka masa. Sai kuma ladabin cewa ka yawaita ambaton Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan cewa in wani ma sallama kai masa raddi. Sannan idan wani bai san hanya ba, to ka nuna masa ina hanyar take. Sannan kuma cewa a lizumci tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a Duk dai abin da ake. To wannan su ne ladubban zama akan hanya. An karɓo daga Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ɗana ta ce, ina zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali Maimuna ma tana wajen.
عند رسول الله.
Sai Abdullahi ibn Ummi Maktumin ya taho.
وذلك بعد
Wannan ko bayan an umarce mu da rukun tsari cewa mu killace kawunanmu.
قال
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, itajiba minu, ku tashi ku tsari daga gare shi. Muka ce, ya Rasulallahi, ashe ba makaho ba ne? Ai ba ganin mu yake ba, bai san mu ba.
النبي
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
صلى
antuma, to in shi makaho ne ko duk makafi ne? Ashe ba kwa ganin sa? Abu Dawud ne ruwaito hadisin da Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وعن أبي سعيد رضي الله
An karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce,
عنه لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل
ba daidai ba ne namiji ya duba al'auran wani namijin.
ولا المرأة إلى عورة المرأة،
Haka nan ba daidai ba ne mace ta duba al'auran wata mace.
ولا ينظر الرجل إلى الرجل.
Ba daidai ba ne da namiji da namiji su kwanta a tufafi ɗaya, wato a ce sun lulluɓa da mayafi ɗaya.
ولا تدخل المرأة إلى المرأة في السوق.
Ba daidai ba ne mace da mace su kwanta a ce sun lulluɓa da mayafi ɗaya. Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Da sai mu tashi babu tahrimul halwati bil ko a karasa wannan hadisin wannan babu ko.
باب تحريم الحائض.
Babin haramta kaɗaita da mace wadda take ajnabiyya, cewa ba daidai ba ne namiji ya kaɗaita da mace wadda take ajnabiya daga gare shi. Ma'ana ajnabiya ko a nan a gane shi ne duk mace wadda ba matarsa ba, amma kuma ya halatta ya aure ta. Ba matarsa ba ce amma ya halatta a ce ya aure ta. Shi yasa ko da ƴan uwarsa ce wadda ta yi a samu auratayya tsakaninsu, to matsayinta ɗaya da wadda take ba ƴar uwa ba a wannan babu. Ko da ƴar uwarsa ce, misali ƴar amminsa, a ce da ubanta da ubansa uwa ɗaya uba ɗaya suke, kaga ya halatta a yi aure ta. Ya halatta a ce ya aure ta, to kada ya ce zai kaɗe ta da ita, ai ƴar uwarsa ce, ai ƙanwarsa ce, ko yarsa ce, a'a ba daidai ba ne. Dan su da yawa sai a ce ai irin wannan ba ƴar uwata ba ce, ai ƙanwata ce ko ai yata ce, alhali ajnabiya ce. Tunda ma'ana ajnabiya shine duk macen da yake ya halatta ka aure ta, ba wai ana nufin sai wadda ba ƴar uwarka ba, ko ƴar uwarka ce ya zamo ya halatta aure ta, to ajnabiya ce. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, idan za ku tambayi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wata buƙata ta ku, to wajibi ne akan ku ku tambaye su daga bayan tsari, kan ku je ga ku ga su.
قال الله: وعن عقبة بن عامر رضي
An kabo daga Uqbah ibn Amirin, Allah ya dagare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
الله على النساء.
na hade ku daga shiga ga mata, ku bar shiga ga matan da yake ajnabiyye. Sai wani mutum daga mutan Madina ya ce, hamuwa, to kamar siriki fa, siriki shi fa me hukuncinsa? Mutum ya shiga misali wajen matar wansa ko matar ƙaninsa ko matar ɗansa, abin da ya kama da wannan. Sai manzo Allah ya ce, ai hamu abin da yake nufi mutuwa, wato irin wannan shigar abin da ke jawowa ƙarshen ta halaka. Irin wannan shigar abin da ke jawowa ƙarshe halaka, sai ya zama kamar mutuwa. Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Alhamu shi ne ɗan uwan miji, kamar ɗan uwan, wato na makusancin miji, kamar ɗan uwansa ko ɗan ɗan uwansa ko ɗan amminsa.
وعن ابن
Yan kamar daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya dagare su,
رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أن أحدكم بالمرأة
kada ɗayan ku ya kaɗaita da mace Sai ko idan ya zamo tana tare da zu muharraminta, wato wanda ba aure tsakaninsa da ita.
متفق عليه.
Da Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin, ko kuma ya zamo ita ɗin zu muharramarsa ce, wato ba aure tsakanin shi da ita.
وعن بريدة
Yan kaba daga Buraidatu, Allah ya gare shi, ya ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce,
المجاهدين.
Ka hurmati ummuhati, alfarmar da matan mazan da suka tafi yaƙi wato suke da ita bisa wanda su ba su je yaƙin ba, kamar alfarmar iyayensu ne. Wajibi ne idan namiji ya tafi yaƙi, matarsa da ya bari a gida a ɗauke ta kamar matsayin uwa.
ما من رجل من القائدين
Babu wani mutum daga wanda su ba su je yaƙi ba
ورجلا من المجاهدين
da zai tsaya a matsayin wani daga cikin mutanen da suka tafi yaƙi a iyalinsa, ya zama wato ya ɗauki nauyinsu, ya zama yana kula da su, amma kuma ya zama ya ha'ince shi a cikinsu,
فيهم لا وقف له يوم القيامة
sai ko uƙifa lahu, an tsai da shi saboda shi wannan da ya ha'inta a ranar alkiyama.
يأخذ من حسناته
Shi wannan da ya ha'inta ɗin ya ɗeba daga hasanar shi wannan mai wanda ya hiyana, wanda ya ha'incin nan, iyaka yadda yake so, sai ya ce ya yi masa abin da ya ɗiba ya yi masa.
فالتفت إلينا رسول الله
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayo gare mu, ya ce da mu, kuna zaton zai ɗiba ya ce ya yi masa ranar alkiyama, ranar da ake ta ƙoƙari a samu hasana mai yawa, gashi an baka dama a hasanar wane ka ɗebi iya kayan da kake so, kuna zaton zai ɗiba ya rage?
قال:
Eh, kuna zaton zai ɗiba a ce ya rage? Ai ƙarshen da ya ɗebe gaba ɗaya ya waye gari bai da komai. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah. Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب التحريم وتشبه النساء بالنساء.
Babin cewa haramun ne maza su kwaikwaici mata, su ce za su shiga irin ta mata ko wani abu irin na mata, to haka ɗin haramun ne.
وتشبه النساء بالرجال.
Da kuma a ce mata su ce za su kwaikwayi maza, su yi abu kamar maza, a tufafi ne ko motsi ko wani wannan.
في لباس وحركة وغير ذلك. عن ابن عباس
An karɓar daga Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya dagare su, ya ce,
قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم متحنثين من الرجال
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu ƙoƙarin kwaikwayon mata daga cikin maza,
والمترجلات من النساء.
da kuma masu ƙoƙarin kwaikwayon maza a cikin mata.
وفي رواية:
A wata ruwaya,
لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المتشبهين من الرجال بالنساء
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu ƙoƙarin kwaikwayon mata a cikin maza.
والمتشبعات من النساء بالرجال.
Haka nan kuma wato ya la'anci masu kwaikwayon maza daga cikin mata, masu ƙoƙarin su ga sun bayyana da siffar maza.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابي هريره
An karbo daga Abi Huraira, Allah ya dagare shi, ya ce,
رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci namiji
يلبس لبسة النساء
da yake sa tufafin mata, namiji a ce ya sa tufafin mata.
والمرأة تلبس لبسة الرجال.
Ya la'anci mace da take sa tufafi irin na maza.
رواه
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin da isnadi wanda yake ingantacce.
بإسناد وعنه
An karɓo daga Abu Huraira dai ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: قال رسول صنفان من أهل النار
iri biyu daga ‘yan wuta ban gansu ba, wato ban gansu da idanuna ba.
لم أرهما. قوم
Na farko wasu mutane ne da suke ɗauke da bulala kamar wutsiyar shanu, kamar jelar shanu, suna dukan mutane da ita.
معهم سياق عن باب بكر يضربون بها، ونساء
Sai kuma wasu mata wanda yake gasu sun sa tufafi Ariya to amma kuma tsirara suke, ga su sun sa tufafi amma kuma tsirara suke, sai mace ta sa tufafi na dubbai amma kuma bata rufe al'aurata ba, ga al'aurata ta bayyana, kaga ta sa tufafi, dan tufafin ma ya kai a kai kiransa tufafi, ta iya siyan tufafi da yawa da kuɗin wannan tufafin nata, amma kuma tare da haka bata rufe al'aurata ba, ko ta bayyana al'aurata ta.
كاسيات
To ma'ilatun ga su sun karkace, mumilatun kuma suna karkatar da wayansu.
مائلات
Su sun bar bin Allah kuma ƙoƙari suke saura ma sai sun bar bin Allah. Ai su sun san yancin su ne, ai dole a tsaya a ko yanci, a sami yanci. To kawunan su
رؤوسهن كأسنة
buhuti kai ka ce tozan raƙuma ne wanda yake ta karkato, wato saboda kiba, sai yasa sai su dauri a kansu a ga katon dori.
لا يدخلن الجنة
Wannan mata ba za su shiga aljanna ba,
ولا يجدن ريحها
ba za su samu ƙanshin aljanna ba, alhali ƙamshinta ana samun sa tun daga tafiya kaza da kaza, yadda yake ya gabata a baya a hadisin Dabarani cewa ana samun ƙamshinta daga tafiyar shekara 500.
وإن ريحها يوجد من مسيرة. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
على كيفية
Da aka ce kasiyatin abin da ake nufi wato Allah, wasu malaman fassara suka ce wato Allah ya tuface su da ni'imarsa, Allah ya yi musu ni'ima, amma kuma sun tsiraita daga gode wa ni'imar Allah, ba sa tsayawa su gode wa ni'imar Allah.
نعمة الله. عالية بشكر. وقيل معناه
Wasu suka ce abin da ake nufi da wannan ba'ara badaniya, mace za ta suturce wani abu daga jikinta amma ta buɗe sashen, wai don ta bayyana kyanta ko abin da ya kama da haka.
غبار بدن شكر بحال. وقيل ليس ثوبا
Wasu suka ce tana sa tufafi wanda yake shata ba mai kauri ba, tufafi ne a rafiya take sawa da yake siffanta launin jikinta don rashin kaurinsa, ko kuma mai kaurin ne amma kuma wajen ɗinkin an ɗinka ya bi gaɓar jiki, ya bi gaɓar jiki sai ya zamo gashi ya rufe gaɓar, amma abin da ya rufe daga gaɓar launinta kawai, amma ba dar a gaɓar ko yadda take ba, yadda gaɓar take haka tufafin yake, saboda tufafin daidai da gaɓar aka yi shi, an yi shi ne daidai da gaɓar, ko ina jikinta inda yake tudu za a gani, inda yake kwari za a gani.
يصف لون بدن
Ta sa tufafi duk ya makale a jikinta saboda an ɗinka shi ba mai faɗi ba, ba inda ake buƙatar a ɗinka ba.
ومعناه
Ma'anar ma'ilato wasu suka ce daga bin Allah Tabaraka wa ta'ala, sun karkace daga bin Allah da abin da yake wajibi a kansu lalle su tsaya su kiyaye, ga su kuma sun karkatar da wasu.
قيل وما ميلاد أن يعلمن غيره.
Ai suna koya wa wasunsu wannan aikin nasu wanda yake abin zargi.
قيل
Wasu suka ce ma'ilato abin nufi da shi suna tafiya suna masu takama
يمشين متبع وميلات.
li'aktafihinna, suna karkatar da kafaɗunsu, ana tafiya ana rangwada.
وقيل
Wasu suka ce ma'ilatun yamta shidinal mishdatal maila'a, suna taje kansu tajewa karkatacciya wadda za a karkato da wani gashi a ciki.
يمتدي. وهي مثلة البغاء.
Ita ce irin taje kan da wanda suke matan banza suke yi, a shiraren mata suke yi.
وميلات
Ya mimilatun kuwa gaira hunna, suna taje kan wasu su irin wannan taje kan.
كشدها رؤوسهن.
Da aka ce ru'usuhunna kasin matil buhuti, ma'anar haka
أن يكبرنها
ai suna girmama su katan ɗauri a kansu, suna girmama ta da dora kamar rawani ko wato mayafi a kai ko abin da ya kama da haka, ko abin da ya kama da haka, wanda rawani na maza ne.
ويعلمن في إمامة أو إصابة أو نحو.
Rawani an san shi ne ga maza, amma sai ya zamo su matan nan su ne suke yin rawanin.
باب النهي عن التشبه بالشيطان.
Da Maziri ya ce ta ya zamo ma'anar haka cewa suna ɗaga dubansu zuwa maza, ba sa rintse idanunsu daga maza, ba sa sunkui da kawunansu yadda ake buƙata. Yanzu sai ka tarar mata sun je Bakin masallaci ma, amma daga ido suke su dubi mutum nawa ne a ciki makaranta. Inda da can abin da aka sani mata in sun doso irin nan shiru suke su wuce sirrin salin alin ba daga murya, amma yanzu ba sa ta da hirar tasu sai sun zo inda yake akwai taron jama'a. A sannan ne aka san a ta da hira, a tsaya ana hira, ana shewa, ana abin da ya kama da haka. Kaga wato ya zamo kenan suna daga duban su ga maza, ba sa shayin kowa, ba sa shayin Allah, ba sa shayin manzo, ba sa shayin bayin Allah mummune. A inda yake aka zauna ibada su a shirye suke su zo su tsaya suna surutun su kawai. To babun nahai, babun hani daga kama da shaidan ko kama da kafirai.
عن جابر رضي
An karɓi daga Jabir bin Abdullah, Allah da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce za ku ci abinci da hannun hagu, domin shaidan yana cin abinci ne da hannunsa na hagu.
تأكل بالشمال إن الشيطان رواه.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن ابن عمر
An karɓi daga Abdullah bin Umar, Allah ya dagare su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce
رسول لا يأكل وهو
la kulanna ahadukum bi shimalihi, kada ɗaya daga cikin ku ya ce zai ci abinci da hannun hagu, kada ya ɗau abin sha ma da hannun hagu, kada ya sha da hannun hagu, domin shaiɗan yana ci da hannunsa na hagun, wai shirabu biha, yana sha da hannunsa na hagu.
ولا يشرب إن الشيطان. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي
An karɓi daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce hakika Yahudu da Nasara su ba sa rina gemunsu, ba sa rina gashinsu.
إن اليهود لا يكذبون فخالفوهم.
Ku ringa rina naku, ku saba da su, ku bambanta da su.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
البخاري.
Abinda ake nufi
شراء شعر.
a rine gashin gemu ko naka wanda yake fari da abin da yake launin fatsi-fatsi ko jaja.
وأما السواد
Amma a ce za a rine da baki, to wannan an yi hani daga gare shi bisa cewa haka ɗin ma haramun ne. Haramun ne sai ko idan a wajen yaƙi ne. In a wajen yaƙi ne wannan ba laifi a rina furfura da launin baƙi saboda ba da tsoro ga abokan gaba. Su ga cewa ai yaƙi suke ma da samari, sai zuciyarsu ta ƙara karaya. Duk abin da za a yi zuciyar kafiri ta karaya abu ne mai kyau. Duk abin da za a yi ya zamo an karya zuciyar kafiri, to wannan abu ne mai kyau, an yi izini a cikinsa. Wani abu ma wanda yake in ba a nan ba, ba daidai ba ne, to amma saboda wannan manufar sai a ce an halatta shi. Yasa koyaushe ana son musulmi su zamo masu kwarjini, su ringa sufantuwa da sufofi na kwarjini yanda abokan gaba za su yi shayinsu. To kamar yadda za mu ambata a babin da zai zo nan gaban Allah ya so.
ما سنذكر في باب نهي
Babin cewa an hana namiji da mace da gaske za su kunshe gashinsu da launin baki.
عن جابر
An gaba da Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce
جاء بي
Quhafata, an zo da ubana shine Quhafa, wato Utabi Abi Quhafata, an zo da Abi Quhafa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sunansa Usman. Usmanu ɗin ɗan Amiru, Amiru ɗan Amru, Amru ɗan Kabu, Kabu ɗan Sa'adu, Sa'adu ɗan Taimu. Shi wannan Taimu gare shi ake dangana gidan, sai a ce Banu Taimir. Shi Taimu ɗin ɗan Murratu, wato a Murratu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suka haɗu a Murratu. To
أبي بكر الصديق رضي الله عنه.
mahaifin Abubakar Siddiq, Allah ya dagare shi.
يوم فتح مكة.
Ranar da aka buɗi Makka.
ورأسه.
Alhali kansa da gemunsa kai ka ce fure ne fari, sagawatu wato fure ne wanda yake fari.
فقال رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kamata ku sauya wannan, ku rina shi da wani abu.
هذا فاجتنبوا السوء.
Amma fa kar ku yadda ku rina shi da baki.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
باب النهي
Babin hani daga ayi aski rabi da rabi.
هو حلق بعض الرأس.
Shi ne a ce za a aske wani abu daga kai Banda wani abu a aske kai wani wajen, wani wajen kuma ba a aske ba.
دون بعض. وإباحة حلقه.
Da kuma halatta cewa ya halatta a aske kai gaba ɗaya ga namiji, amma mace ita ba halatta mata ba. Mace ko da hajji ta yi ko umra, cewa aka yi ta sai wasu sunnatul mar'ati a takasiru. Sunnan mace in ta yi hajji ko ta yi umra ta yi saisaye, ba ta ce za ta yi aske baki ɗayan kanta ba.
وعن ابن عمر رضي الله
Shi ko namiji a sannan ya askin ya fi daga a ce ya yi saisaye, amma in ba a nan ba to ya askin an halatta masa ne. In cewa ba cewa aka yi sai an yi askin ba, saisayen ma sai a ce dangane da duban shari'a har ya fi ɗaukaka fiye da a ce a yi askin a haƙƙin namiji in ba a hajji ko umra ba. Illa iyaka in ya zamo ana yi ne don nufin kwaikwayo ga wasu mutane kuma can daban, to ya daman wato kullum ri'in niyyatuhu. Ko me zai kowa sai zamo abin da yake yi ana duban niyyarsa. A sannan daɗin da za a samu na cewa an yi saisaye ba za a samu ba, saboda ba an yi ba ne dan bi ga Allah, ba an yi ba ne dan bi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam dai bai taba aske kansa gaba ɗaya ba in ba a hajji ko umra ba, sai a hajji ko umra. Don da yake saisayensa duban wannan ne sai zama ya samu lada. Duk abin da kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ka samu lada. Amma in ka yi ne koyi da wa'yansu can, to kuma man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda duk ya ƙoƙarin sai ya kama da wasu mutane, to daman ai tafiyar su ɗaya, tafiyar su ɗaya da su. To an kama daga Abdullahi Umar, Allah ya kara yadda gare shi, kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga a ce a aske wani waje a kai a ƙyale wani waje.
عنه
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه.
An karbo daga gare shi daga sai Abdullahi Ibn Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yaro an aske wani abu daga kansa an ƙyale sashe.
فنهى.
Manzo Allah ce a daina yin haka.
وقال: كله.
Ya ce ko dai ku aske kan nasa gaba ɗaya ko ku ce za ku ƙyale gaba ɗaya, kada ku ce za ku aske wani abu ku bar wani abu.
رواه أبو داود
Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisin da isnadi ingantacce wanda yake ya dace da sharaɗin Buhari da Muslim.
ومسلم.
Wa shartu zaini kaunu zal isnadi ladaihi ma bil jam'i wal ifradi, yanda Jalaluddin Suyudi yake faɗa alfiyatul hadisi. In an ce wannan sharaɗin Buhari da Muslim ne, ana nufin baki ɗayan wanda suka zo a isnadin sun zo a wajensu ta fuskar ɗaiɗaiwarsu da kuma a haɗaɗinsu. Sai sun zo a haɗa ba. Dan an samu sun zo a ɗaiɗaiwarsu ba lalle a ce ya dace da sharaɗinsu ba, sai ya zama sun zo a haɗaɗin ma. Misali hadisin da Zaidu ya karɓo daga Amru, in ruwayar haka ta zo a Buhari, to shine in aka samu wani hadisin wanda Buhari bai fidda shi ba, shi ma ruwayar Zaidu ne daga Amru, sai a ce ya dace da sharaɗinsa. Amma da a ce Zaidu ya Buhari ya fidda hadisin Zaidu, amma ruwayar Zaidun daga Khalidu ba daga Amru ba, amma kuma ya fidda hadisin Amru, amma shi ruwayar Amru din wato Bakaru, ruwayar Bakaru daga Amru. To a wannan halin ba za a ce wannan hadisi ya dace da sharaɗin Buhari ba, tare da cewa daidaiwan mutanen na isnadin sun zo a Buhari, amma zamowar ba su zo a haɗa ba, sai ya zamo bai dace da sharaɗin Buhari ba. To
وعن عبد الله بن جعفر.
an karɓo wato wannan hadisin shi an ce bisa sharaɗin Buhari da Muslim. Alƙami ya ce an samu saɓani inda aka ce an aske baki ɗayan kai amma an bar ɗan guri ƙanƙani na gashi, kamar irin yadda ake yi, me ake cewa toliya ko me ake cewa, to kamar wannan ya halatta ko bai halatta ba. To wasu malaman suka ce ba daidai ba ne, kamar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu shi ya tafi akan cewa haka ɗin nan ba daidai ba ne, ko da wannan barin toliyar ba daidai ba ne. A wajen Imam Malik ya ce barin toliyar nan haramun ne, to amma wasu malaman suka ce a'a ba laifi a ciki. To
وعن عبد الله
an karɓo daga Abdullahi ibn Ja'farin, Allah da gare su, cewa Annabi Sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa iyalin Ja'far ibn Abi Talib dan amminsa wanda aka kashe a yaƙin Mutata, ya yi musu jinkiri kwana 3, sannan kuma ya je wajensu ya ce, "Kada ku sake cewa za ku yi kuka ga ɗan uwana bayan yau."
ثم ولا ثم قال
Sannan ya ce, "Bani ahi, ku kirawo min ‘ya'yan ɗan uwana."
يا بنا.
Abdullahi ibn Ja'far ya ce aka zo da mu kai ka ce mu ‘yan tsaki ne.
فقال الله
Sai ya ce, "Ku kirawo min ma'aski."
فأمر
Ya umarci ma'askin ya yi aske kanmu, don haka wato ya zamo kamar alfalu ne da karewar bakin ciki, gushewar bakin ciki. To Abu Dawud ya rawaito hadisin, shi ma dai wannan hadisin isnadin ingantacce ne bisa sharaɗin Buhari da Muslim. Ya dace da sharaɗin Buhari da Muslim. Haka nan Nasa'i ya ruwaito hadisin a Manaqib, kuma ya sake ruwaito shi a Sira. To, an kaba daga Sayyidina Ali Allah dagare shi kara ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga a ce mace ta aske gashin kanta.
وعن علي رواه.
Nasa'i ya ruwaito wannan hadisin.
باب تحريم وسل الشعر والوشم والوشر وتعديل الأسنان.
Babin cewa haramun ne a ƙara gashi akan gashi, a samu wani gashi a ɗora akan wani gashi don a ga wannan ɗin kamar mai yawa ne, ko kuma yin shaushawa, cewa yin shaushawa haramun ne. Haka nan kuma a ce za a fere haƙora don su zamo arfiya, su zama wato sirara, to shi ma haramun ne. Shi ne ya ce wa tadidul asna ne, shi ne a ce za a fere haƙora a siranta su.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
masu bautawa wasu ba Allah ba, ba abin da suke bautawa ba Allah ba sai ko abin da suke ganin cewa mata ne, kamar Latu, gunkin Latu kaga daga ji suna ne na mace, ko Uzza suna ne na mace, ko Manatu suna ne na mace, ko kuma kamar mala'iku da suke ɗauka cewa wai ‘ya'ya ne mata na Allah ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Ba abin da suke bautawa da bauta wa'annan sai ko shaidani mai girman kai, mai taurin kai ƙwarai, wanda yake ya fita gaba ɗaya daga bin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yasa aka ce suna bauta wa shaidan ne dan shaidan ne ya ɗora su bisa bautar. Shi yasa bautar da suke kamar biyayya ce suke ga shaidan. Ya zama kamar shi suke bautawa kenan a hakika. Shaidanin da Allah ya la'ance shi ya nisanta shi daga rahama tasa.
قال: لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Wato an kawo wasu biyu ga shaidan, ɗaya suna ne mufradi, ɗaya ko jumla. Maridan na ati ne na shaidan. La'anahu Allahu jumlar ita ma dai na ati ce. Ita ma na ati ce, amma in an so a iya mata lirabi bisa cewa hali ce, saboda nikirar da ta gabata ta samu nau'i na tahasisi tunda an sifanta ta, a iya yin hali daga gare ta. Wa qala shaidan ya ce la ataizanna min ibadika nasiban mafrura, wallahi ya Ubangiji ni ma sai na ɗebi nawa rabon a cikin bayinka, ba rabon da yake an yanka min an bani.
ولأضلنهم
Wallahi sai na ɓadda su, sai na sa su sun rayu bisa burce-burce, su ringa ganin cewa ko sun yi mummuna a duniya, ai su a lahira sai sun samu abu mai kyau.
ولأمنينهم
Zan ringa sa su su ringa burin kuma cewa za su daɗe a duniyan nan. Cewa ai ba yanzu ba, mutuwa ba yanzu ba, da saura tukuna, me za su damu kansu da maganar mutuwa. Wala amur nan wallahi zan umarce su ya zamo suna yanka kunnuwan dabbobi.
ولآمرنهم.
Wallahi zan umarce su su ringa jirkita halittar Allah. Ashe duk wanda ya jirkita halittar Allah in dai ba inda shari'a ta yi izini ba, ba don wata manufa kyakkyawa ba, to ya bi umarnin shaidan ne, bin umarnin shaidan ne.
وعن أسماء رضي الله عنها
An karɓo daga Asma'u Allah ya ƙara yadda gare ta.
أن امرأة
Da shi ne ƙarshen ayar, shi ne wanda duk ya riki shaidan a matsayin wanda zai jibinci lamarinsa, shi shaidan zai bi ba Allah zai bi ba, to wannan ya yi hasara hasara wadda take a bayyane, domin ya tozarta abin da yake jarinsa.
Jarin bawa bin Allah subhanahu wata'ala, wanda duk bai bi Allah ba to ai yayi asarar jari. Yayi asarar jari, ya sai da aljannarsa wa ya siyo duniya. Ya iduhum wa yumannihum, shaydan koyaushe ne musu alkawari, alhali ba cika alkawarin yake ba, yana sa su burin abin da ba za su kai ba. Wa ma iduhum shaytanu illa gurura, baki ɗayan alkawarin da shaydan yake ga masu bin sa rudi ne, yaudara ne, yaudara ne. Ulaika ma'awahum jahannam, masu wannan sifar makomansu wutar jahannam, wala jiduna anha mahisa, ba sa samun mabauda daga gare ta. An karbo daga sayyidatuna Asma'u ya sayyidina Abi Bakar Siddiq, Allah ya kara da gare ta,
امرأة سألت النبي:
cewa wata mace ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ce: "Ya Rasulullahi, haƙiƙa ‘yata wato ciwon hasba ya same ta kamar ‘ya'yan rani."
يا رسول ابنتي. نعم.
Fatamar raka sha'ruha, sai zamo gashin ta duk ya karkarye.
وإني زوجت.
Ni ina nufin in ɗaura mata aure in kai ta gidan miji.
أفأصل فيه؟
Ya halatta in sa wani gashin in ƙara a kan nata?
فقال:
Sai manzon Allah ya ce, Allah ya la'anci mesa da gashinta da gashin wani ko da wani gashin, wadda kuma ko wadda take sadarwa, wadda take ɗaukan gashi ta ƙara akan gashin wata, ita kanta mai
أنا الله الواصل.